اللهم رب صحابته أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Malam ya ce wa akhbara anna as-sabra khairun li ahlihi khabaran mu'akkadan bil yamin, faqala ta'ala: wa la in sabartum lahuwa khairun lis-sabirin. Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarin cewa lalle haƙuri alkhairi ne ga masu shi. Ya ba da labarin da ya ƙarfafe shi da rantsuwa. Allah ce wala in sabartum, kuma wallahi tabbas idan kuka yi haƙuri, lahuwa khairul lissabirin, lalle shi haƙuri shine mafi alkhairi ga masu haƙuri. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba ma wanda aka cutar da shi zaɓi, yana iya ramawa gwargwadon cutar da aka yi masa, yana iya haƙuri, amma Ubangiji ya zaɓa masa haƙurin, ya kuma rantse masa cewa haƙurin ya fi masa. Wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi wa la in sabartum lahuwa khairul lisabirin. In an cutar da ku kuma ku cutar da wanda ya cutar da ku gwargwadon yadda ya muku. Saboda haka wannan dama ce ta wanda duk aka cutar ya ɗauki fansa gwargwadon yadda aka yi masa. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Amma sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce amma fa ga wannan zaɓin shi yafi, shine kai haƙuri. In kai haƙuri to wannan yafi maka alkhairi. Wala in sabartum lahuwa khairul lis-sabirin. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman 'afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah innahu la yuhibbu adh-dhalimin. Allah ce fa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, sakamakon mummuna mummuna irinsa, sakamakon mummuna mummuna irinsa. Amma ce fa man afa, amma fa wanda ya afuwa, wa aslaha, ya gyara tsakanin juna, fa ajruhu ala Allah, to ladansa na can wajen Ubangiji. Allah ya ɗauki nauyin biyan ladan wannan haƙurin. Allah ce innahu la yuhibbu adh-dhalimin, Allah baya son azzalimai. To wannan yana nuna maka fifikon haƙuri, kuma cewa haƙuri alkhairi ne ga duk wanda zai yi shi. Ba ta yadda za a yi haƙuri ya zama ya haifar da rashin alkhairi, ba za ta yi ba, aƙibarsa mai kyau ce. Wa akhbara anna ma'a as-sabri wat-taqwa la yadurru kaydu al-aduwwi walau kana dha taslit. Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarin cewa haƙuri tare da taƙawa, ma'a ma'a as-sabri wat-taqwa, idan mutum ya yi ta haƙuri tare da ƙawa, la yadurru kaidul adu, to cutarwar maƙiyi ba za ta ba za wato kaidin maƙiyi ba zai cutar ba, ƙulle-ƙullensa da makircinsa ba zai cutar da mutum ba, inda zai yi haƙuri ya yi taƙawa. Walau kana za ta suli, ko da wanda yake da iko ne, ko da maƙiyin iko yana a hannunsa. To idan mutum zai yi waɗannan abubuwa guda biyu, zai riƙe waɗannan abubuwa guda biyu, to cutarwar wancan maƙiyi ba za ta kai gare shi ba. Allah zai ba shi kariya. Ce in tusibkum hasanatun tasu'uhum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. Allah ce in tusibkum hasanatun tasu'uhum, duk sanda wani abu mai daɗi mai kyau ya same ku to sai ya bakanta musu, ba su so su ga alheri tare da ku ba. Amma idan wata musiba ta same ku kuma sai su ta farin ciki suna murna. Sai Allah ce to ga maganin zama da su. Maganin zama da su shine wa in tasbiru wa tattaqu, idan kuka yi haƙuri, wa tattaqu, kuka yi taqawa. Taqawa shine bin Allah, kuka riƙe umarnin Allah, kuka guje wa haninsa, shine taqawa.
Kuka yi haƙuri, kuka bi umarnin Allah, kuka guje wa abin da ya hana, la yadurrukum kaiduhum shay'a, duk makircin su ba zai cutar da ku komai ba. Saboda dukkan wanda yake ganin yake fuskantar wani ƙalubale ko ƙulle-ƙulle ko wani kaidi daga abokan gaba, to in ya riƙe waɗannan abubuwa guda biyu, ba abin da zai cutar da shi. Ya yi haƙuri, ya haƙurƙurtar da kansa, kada ya ce shi ma in an masa kankara zai yi na itace ko na katako ko na ƙarfe, na rodi. Kaga in ya haka shi ma ya zama azzalumin. An maka na kara, kai kai na rodi, kaga yanzu abin ya juye kuma. To idan mutum ya yi haƙuri, sannan kuma ya yi taƙawa, ya tsaya kan bin Allah subhanahu wata'ala, to Allah ce la yadurrukum kaiduhum shay'a, inna Allah bima ya'maluna muhit. Allah yana kewaye da iliminsa da abin da suke aikatawa. Wa akhbara annabihi Yusuf as-Siddiq alayhi salam anna sabrahu wa taqwahu wa salahu ila mahalli al-izz wat tamkin. Haƙurinsa Annabi Yusuf, Allah ya ba da labarin Annabi Yusuf as-Siddiq alaihi salam cewa haƙurinsa da taƙawarsa na ya sa wassalahu, ban san ba dole ba sai ayi tashdid. Wasala ya ta'adda bi nafsihi, wa laqad wassalna lahum alqawla, wa laqad wassalna ne ko? Ah, to shikenan. Wa laqad wassalna lahum alqawla wassalahu, amma yana ya ta'adda bi nafsihi, ya ce wasalahu ko wasalahu ila mahall al-izz wat tamkin. Haƙurin Annabi Yusuf alaihi salam da taƙawarsa su suka kai shi zuwa ga matsayi na ɗaukaka da kafuwa a bayan ƙasa. Su suka ba shi wannan matsayi. Annabi Yusuf alaihi salam ya gamu da jarrabawa iri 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 iri, kuma ya haƙuri a kanta. Ya gamu da jarrabawa ta ‘yan uwa da ta kai aka jefa cikin rijiya, aka je aka ce kirkeci ya cinye shi, bai bar komai na jikinsa ba sai rigarsa. Sannan aka je aka sai da shi ga wasu fatake, sannan aka je aka ba da shi ya zama yaron gida. Daga ƙarshe kuma aka yi masa sharri, aka yi shi kurkuku, ya zauna shekaru a kurkuku. Amma da ya yi haƙuri, ya jure, bai saki hanyar Allah subhanahu wata'ala ba, bai bi son zuciyarsa ba, bai yi abin da ake buƙatar sai ya yi ne kwaci kansa ba, ya samu ɗaukaka, sai daga ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ya bashi tamkini. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa ya zama mai faɗa aji, ga shugaba ga sarki, amma shi ke da faɗa aji. Innaka al-yawma ladaina makinun amin. Makin zu makana, a yau kai mai matsayi ne, mai faɗa aji ne. To haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala, wa kazalika makkanna li Yusufa fil ardi yatabawwa minha haythu yasha. Haka Allah ya bawa Annabi Yusufu tamkini, kafuwa a bayan ƙasa, yana shiga ƙasar Masar ya je ya zauna duk inda yake so. Me ya bashi wannan shine haƙuri. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Lalle wanda yayi taqwa kuma yayi haƙuri, to Allah baya tozarta ladan waɗanda suke kyautata. Babu wanda yake samun wannan matsayi sai muhsin, sai wanda ya kyautata ya kai mataki na ihsani. Ko matakin ihsani babban mataki ne a cikin matakai na kusanci ga Allah subhanahu wataala. Bayan musulunci, imani, sai ihsani. To wanda duk zai zama Allah ya bashi taqwa, kiyaye dokokin Allah da kuma haƙuri, wanda yana taka matsayi na ihsani, Allah kuma baya tozarta ladan masu ihsani.
Wa allaka al-falaha bis sabri wat taqwa. Allah ya rataye samun rabauta. Al-falah shine al-fawz bil matlub wan najatu min al-makrub, shine al-falah. Al-fawz bil matlub, ka samu abin da kake buƙata, abin da kake nema ka samu, ka kuɓuta kuma daga abin da yake baka so, abin da yake abin ki. Wanda shine ake kira rabauta. To Allah subhanahu wataala ya jingina rabautan nan da haƙuri da taƙawa. Mutum ba zai samu rabo ba, ma'ana ba zai cimma abin da yake nema ba, ba zai guje wa kuɓuta daga abin da yake ƙi ba, sai idan ya zanto mai haƙuri, ya zanto mai taƙawa. Fa'aqila zalika anhu almu'minun. Allah da ya faɗa haka, mu'minai suka fahimci haka, suka yi aiki da wannan. Allah ce, ya ayyuhallazina amanu sabiru, ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi haƙuri, wa sabiru, ku jajirce wajen haƙuri, wa rabitu, ku kiyaye, ku tsare iyakokin ƙasa, wattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, la'allakum tuflihuna, domin ku rabauta. Saboda Ubangiji ya kira mu'minai ya umarce su da waɗannan abubuwa, haƙuri da kuma jajircewa akan haƙurin. Al-musabara shine ka dage yadda abokin gabarka ya dage, ka wato ka ƙalubalanci haƙurinsa da naka haƙurin. Isbiru, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri da junanku, ku yi haƙuri da zamantakewarku, ku yi haƙuri da abin da zai same ku na jarraba. Musabara kuma ku jajirce wajen haƙuri tare da abokan gabarku. Yayin da suke haƙuri wajen fuskantar ku, to ku kuma ku yi haƙuri wajen fuskantar su. Suna cewa ash-shaja'atu sabru sa'a. Jarinta shine haƙuri na ɗan lokaci. Jarinta ita ce haƙuri na ɗan lokaci. Yayin da biyu za su fara fafatawa, ɗaya da ya karaya, shi ke ɗayan zai ci nasara. To wannan haƙurin da zai jajirce ɗan lokaci, ɗan uwansa ya karaya, shine jarintar ai, ba wani abu ba ne. Saboda haka da wannan ne ake cin nasara. Saboda haka Ubangiji ya umarce su da su yi haƙuri, su jajirce wajen haƙurin, sannan su yi riba, su tsaya su kare iyakokin ƙasarsu daga maƙiya, sannan su kiyaye dokokin Allah. La'allakum tuflihun, Allah ce domin ku samu rabauta, domin ku cimma buƙatar ku, sannan kuma ku kuɓuta daga abin da zai cutar da ku. Wa akhbara an mahabbatihi li ahlihi, wa fi dhalika a'zamu targhibin lirraghibin. Allah subhanahu wataala ya ba da labarin cewa yana son masu haƙuri. Allah ya ba da labarin yana son masu haƙuri. Kaga a cikin wannan akwai mafi girman kwaɗaitarwa ga masu kwaɗayi, masu kwaɗayin samun soyayyar Allah. Wani ita ce gaya, ita ce ƙarshen buƙatar ɗan adam ya samu soyayyar Allah. Don abin da kake hankoro kenan, ka yi abin da Allah zai ce yana son ka. Idan Allah ya ce yana son ka, to ka gama hayewa, ka samu duk abin da ya fi komai. Saboda duk wani abu da bawa yake shine samu muhabbatillah, ya samu son Allah. Allah ce yana son shi. In Allah ya ce yana son shi, to Allah zai sanya soyayyar nan tashi a zukatan mala'iku, ya sanya soyayyarsa a zukatan bayinsa na ƙwarai. Kamar ya zo a hadisi, Allah in ya so bawa zai gaya wa Jibril cewa ina son wane ka so shi. Jibril ya yi shela cikin mala'iku, Allah yana son wane don haka ku so shi. Sannan sai a sanya soyayyarsa a cikin zukatan bayi, sai zanto kuma bayin Allah na ƙwarai duk suna son shi. To asalin wannan soyayyar da zai samu ta mala'iku da ta mutanen kirki, asalinta shine soyayyar Allah. Da Allah ya so shi, sai ya sanya soyayyarsa a cikin zukatan bayinsa. Kuma duk wanda Allah ya so shi, to zai samu karamci na masoyi. Allah zai karrama shi, zai bashi dukkan wani sakamako da masoyi yake so ya ga, dukkan wani jin daɗi da masoyi yake so ya ga masoyinsa a ciki. To Allah ce wallahu yuhibbu sabirin, Allah yana son masu haƙuri.
Ko ba komai, wannan magana, wannan faɗa ta Ubangiji kaɗai ta isa kwaɗaitarwa akan mutum ya sifantu da sifar haƙuri. Wa laqad bashshara as-sabirin bi thalath. Sannan Allah ya yi wa masu haƙuri albishir uku. Kullum minhuma khairun mimma alaihi ahlud dunya yatahasadun. Kowane ɗaya daga cikin uku ɗin nan ya fi abin da ‘yan duniya suke wa junansu hassada a kai. ‘Yan duniya suna yi wa junansu hassada a kan wani ya samu wadata, wannan bai samu ba, ko wani ya samu matsayi, wannan bai samu ba, ko wannan ya yi suna, wannan ba a san shi ba. Ire-iren waɗannan abubuwa su suke sawa ana hassada a juna, ana yi wa juna hassada. Wanda yake bai samu ba ya riƙa yi ma wanda ya samu hassada, wanda ya samu matsayi, wanda bai samu matsayi ba ya riƙa yi ma wanda ya samu matsayi hassada, wanda bai samu wata shuhura ba, ba a san shi ba, ya riƙa jin haushin wanda ya same ta. To abubuwa uku da Allah ya yi wa masu haƙuri albishir da su, kowane ɗaya ya fi waɗancan tarkacen abubuwa da ake hasada a kansu. Allah ce wa Bashir sabirin, ka yi wa masu haƙuri albishir, allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne waɗanda idan wata musiba ta same su sukan ce lalle mu na Allah ne, kuma zuwa gare shi muke komawa. Lalle mu na Allah ne, ma'ana halittarsa ne, bayansa ne, mulkinsa ne, sai abin da ya so ya ga dama zai yi da mu, kuma zuwa gare shi muke komawa. Ko menene ya faru a nan duniya, ƙarshen ta dai za mu koma gare shi. Allah ya ce a yi ma waɗannan masu haƙuri albishir bayan ya gaya musu tabbas sai ya jarrabe su. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi was-samarat, sai wa Bashir as-sabirin. Allah ce wallahi sai mun jarrabe ku da wani abu na tsoro, bi shay'in min al-khawf, sai mun jarrabe ku da wani abu na tsoro, na rashin zaman lafiya, na rashin kwanciyar hankali, na insecurity, sai mun jarrabe ku da wannan. Sai mun jarrabe ku da yunwa, rashin abinci, tsadar abinci, hauhawar farashi, duk za mu jarrabe ku da wannan. Wa naqsin min al-amwali wal anfus, da rashin wadataccen kuɗi a hannu, albashi yayi ƙaranci, a riƙe fansho, duk wannan jarraba ce. Wasamara, da 'ya'yan itatuwa, da mana ta kyau, a yi shuka a kasa samun biyan buƙata, ‘yan bandit su hana ma a yi noman, saka abinci ya yi ƙaranci. Allah ce wallahi sai mun wani muku wannan jarabawar. Rantsuwa Allah yi, rantsuwa Allah sai ya yi wannan jarabawa. Amma ƙarshe sai ce wa bashiris sabirin, ka yi wa masu haƙuri albishir. Sai ya faɗi suwaye masu haƙuri. Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne da wata musiba ta same su ce lalle mu na Allah ne. Wannan yana nuna sallamawa zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala da sallamawa hukuncinsa. Mu na Allah ne, ma'ana mu halittarsa ne, shi ya halicce mu, mu bayansa ne, kuma ƙarƙashin mulkinsa muke. Shi ne ma'anar inna lillah, khalqan wa abidan wa mulkan. Mu halittarsa ne, bayansa ne, kuma ƙarƙashin mulkinsa muke. Wa inna ilaihi raji'un, kuma dukkan makoman mu zuwa gare shi ne. To waɗanda suka rungumi ƙaddarar Ubangiji da sallama ma al'amarinsa da komawa zuwa gare shi da neman tallafinsa da ɗaukinsa, wanda duk zai faɗi wannan kalma, to zai cire ransa daga ganin cewa wane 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 shi zai kamun sauƙi. Wanda duk zai ce ya mai da komai ga Allah, To ba zai taɓa hangowa da cewa wanan nan shi zai kawo masa sauƙi ba, ya manta da cewa Allah ne mai kawo. To wanda duk zai yi haka, Ubangiji sai masa albishir da abubuwa uku, wanda Ibn al-Qayyim yake cewa kowane abu ɗaya ya fi abin da 'yan duniya suke wa juna hasada a kansa. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim. To waɗannan suna da yabo bayan yabo daga Ubangijinsu. Ubangiji sai ta yabansu a wajen mala'ikunsa. Babu shakka yabo idan ya fito daga wanda yake da girma, kake ganin girmansa, a ce yana yaba maka, daɗi za ka ji, kuma za ka sa rai. A ce wani babba mai mulki kullum yana ambatanka, yana faɗa alherinka, yana yaba maka, za ka yi fatan wani lokaci ka ga asar alamar wannan yaban tare da kai. Ba zai so ya ga ƙasƙancinka ba, ba zai so ya ga wulaƙancinka ba, wulaƙantarka ba. To waɗannan yaban da suke samu shine daga Rabbul Izzati wal Jalal. Allah shine mai yaba musu. Salatin Allah ga bayansa shine as-sana, sana'uhu alaihim. To wani abu ɗaya kenan. Wannan abun shine na ɗaya daga cikin uku da Ibn al-Qayyim ya faɗa. Sannan cewa rahma, suna da rahama ta musamman daga Ubangijinsu. Za su samu rahamarsa, tausayinsa, rayuwarsu ta duniya da ta lahira. Abu na uku, wa ula'ika humul muhtadun, waɗannan su ne shiryayyu, mana za su samu shirya daga Ubangijinsu. In ka ɗauka yabo na Ubangiji subhanahu wataala da zai yi wa bawansa ya fi duniya da abin da yake cikinta. A haka nan rahamar Ubangiji ga bawansa ta fi duniya da abin da ke cikinta. Haka nan shiriyar da Allah zai yi wa bawansa ta fi duniya da abin da yake cikinta. To ba kowa zai samu waɗannan abubuwa uku ba sai masu haƙuri. Wa wassa ibadahu bil isti'anati bis sabri was salati ala nawa'ib ad-dunya wad din. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya yi wa bayinsa wasiya da su nemi taimako ta hanyar haƙuri da kuma sallah akan duk wasu masibu na duniya da na addini da za su same su. Duk wata musiba da za ta same su ta rayuwarsu ta duniya ko ta rayuwarsu ta addini, Allah ya musu wasici cewa su nemi taimakonsa ta hanyar haƙuri da kuma tsayar da sallah. Tsayar da sallah da kulawa da ita da kusantar Ubangiji da nafilfilu, wanda yana daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala yake taimakawa bawa a sanadiyar yayin da ya shiga cikin wata damuwa ko wata musiba. Allah ce wasta'inu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Ku nemi taimako ta hanyar haƙuri da sallah, kuma lalle ita sallah babban abu ne, babban abu ce mai wahala ce, illa alal khashi'in, sai ga masu kaskantar da kansu ga Allah subhanahu wataala. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance idan abubuwa suka yi masa yawa, za hazabahu amrun faza ila salah. Abubuwa suka yi masa yawa sai gaggawa zuwa ga sallah domin Allah kawo masa sauƙi. Ce arihna ya Bilal, arihna bis salati ya Bilal. Ya kai Bilal, samo mana hutu, samar mana hutu ta hanyar kiran sallah. Kiran sallah, tashi ayi sallah mu samu hutu. A cikin sallah yake samun hutunsa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya kwadaitar da bayinsa akan wannan, su nemi taimakon Allah ta hanyar haƙuri. Haƙuri wajen biyar Allah subhanahu wata'ala, haƙuri akan gujewa abin da ya haramta musu, haƙuri akan rungumar ƙaddarar da ya hukunta musu. Waɗannan daman su ne shika-shikan haƙuri guda uku. Ka yi haƙuri akan abin da ka yi haƙuri wajen biyar Allah subhanahu wata'ala, ka haƙurƙurtar da kanka akan ka bi Allah, ka bi abin da yake so, ka yi abin da yake so, Ka watsar da san zuciyarka da waswasin shaiɗan. Sannan ka yi haƙuri ka kauce wa abin da Allah baya so, ka guje masa. Sannan ka yi haƙuri akan wani abu da zai same ka na ƙaddara. Kada ka riƙa kwakwazo kana kana kai kwarmatan Ubangiji wajen wani bawansa, wani mahaluki. To ku yi wannan, sannan kuma ku kiyaye sallah. Sallah ta farilla akan lokutanta, yadda rukunanta da wajibanta, har ma da mustahabbanta bakin gwargwado. Ku tsaya ku nutsu a cikinta. Duk wani abu da yake tinkararka, in dai za ka yi wannan da zuciya ɗaya, ka haƙurƙurtar da kanka akan bin Allah subhanahu wataala da gujewa abin da ya haramta, sannan kuma ka rungumi sallah akan lokacinta da kula da ita, umartar waɗanda suke tare da kai na iyalinka, ‘ya'yanka, waɗanda kake riƙo, ma'aikatanka, kai kana da wani abu da kake riƙe da shi, wasu suna ƙarƙashinka, dukka umarce su da sallah. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa. Allah ce wa amur ahlaka bis salah, ka umarci iyalanka su yi kula da sallah, wastabir alaiha, kai ma ka yi haƙuri akan yin sallah da kula da sallah. In ka yi wannan, to kwantar da hankalinka, arzikinka zai zo ya same ka. La nas'aluka rizqan, ba ma neman kai ka azurta mu, nahnu narzuquka, mu ne za mu azurta ka. Kai dai yi wannan, ka jira sakamako. Nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Ƙarshen kyakkyawan ƙarshe yana ga taƙawa, ga masu taƙawa. وجعل الفوز بالجنة والنجاة من النار لا يحظى بها إلا الصابرون. Allah ya sanya rabauta da aljanna da kuɓuta daga wuta, babu wanda yake rabauta da wannan sai masu haƙuri. Ba wanda zai samu shiga aljanna sai wanda yake da haƙuri, babu wanda zai kuɓuta daga wuta sai wanda yake da haƙuri. Saboda da haƙuri ne zai bi Allah, zai bi abin da Allah ya umarce shi ya bi. Da haƙuri ne zai guje wa abin da Allah ya haramta masa, zai kauce wa bin son zuciyarsa ko bin son zuciyar wasu. To da wannan zai shiga aljanna. Allah ce inni jazaituhumul yawma bima sabaru annahum humul faizun. Lalle ni na saka musu a yau, na musu sakayya a yau, bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi, saboda haƙurin da suka yi. Ma masdariya ce, ai bi sabrihim, saboda haƙurinsu, annahum humul faizuna, cewa lalle su su ne masu rabauta, su ne masu samun abin da suka yi fatan samu, kuma su ne za su kuɓuta daga abin da suke tsoron ya same su, shine kuɓuta daga shiga wuta. Da haƙuri ne mutum zai bi Allah, da haƙuri ne zai kauce wa bin shaiɗan ko bin son zuciyarsa ko aikata haram. To kuma wannan shine sanadiyar shiga aljanna. Yayin da ya kasa haƙuri ya ƙi bin Allah, ya kasa haƙuri ya saɓa wa Allah, ya kasa haƙuri ya bi shaiɗan, to kuma wannan ya saya wa kansa wuta, ya saya wa kansa azabar Allah. Wa akhbara anna ar-raghbata fi thawabihi wal i'rad 'an ad-dunya wa zinataha la yulqaha illa ulus sabr al-mu'minun. Haka nan Allah ya ba da labarin cewa kwaɗayin ladan da yake gurin Ubangiji da bijirewa duniya da ƙyale-ƙyalenta, ba wanda ke samun wannan sai muminai masu haƙuri. Muminai masu haƙuri su ne kaɗai za su zanto masu kwaɗayin samun lada a wurin Allah subhanahu wata'ala. Muminai masu haƙuri su kaɗai ne za su kauce wa duniya da ƙyale-ƙyalenta. In ba su ba, babu wanda zai samu wannan. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ce wa qala allazina utul ilma waylakum thawabullahi khairul liman amana wa amila salihan wa la yulqaha illa as-sabirun. Waɗanda aka ba su ilimi suka ce kai canku, thawabullahi, sakamakon Allah, Khairun, yafi alkhairi, liman amana wa amila salihan, ga wanda ya imani ya aiki na ƙwarai. Wala yulqaha illa sabirun, ba kowa yake samun wannan ba sai masu haƙuri. Wanda yayin da ya zo a cikin kissar Qarun, yayin da Allah ya bashi maɗuɗiyar dukiya mai yawan gaske da ba a taɓa ba wa wani ɗan adam gabaninsa irinta ba, wannan ya sa masa girman kai, yake jin ya isa, yake jin zai yi faɗa da addinin Allah da masu addini, zai yi faɗa da Allah kansa. Saboda haka yake ganin dukiyarsa za ta isa ta yi masa komai. Wa kharaja ala qaumihi fi zinatihi, sai ya fito ya saba ado da ainihin zage-zagensa, da ‘yan rakiyarsa da ‘yan koransa da masu taya shi. Aka yi wa maukibi, aka shigo gari saboda kawai ya nuna shi wane ne. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hazzin azim. To sai waɗanda suke neman duniya ido rufe, yuriduna alhayata ad-dunya, masu neman duniya ido rufe, ga yau ga Qarun ya ci kwalliya, ya caɓa ado, yana abin da ya ga dama. Suka ce ya laita lana mithla ma utiya Qarun, ina ma ina ma ina ma mu samu irin abin da aka bawa Qarun ɗin nan, ma'ana ina ma su samu su ma su yi haka. Innahu lazu hazzin azim, lalle Qaruna ya more, ya more. To a nan waɗanda Allah ya ba su ilimi, ilimin sanin Allah, ilimin da suka san wannan kawai holoko ne, shirme ne, kumfaci, ba inda za ta ji. Su ne waɗanda Allah ya ba shi ilimi, wanda yana nuna maka falalar ilimi, ka san Allah, ka san girman Allah. قالوا قال الذين يريدون قال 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 الذين اوتوا العلم ويلكم, kai can ku suka shiga yi ma waɗannan ‘yan jagaliya wa'azi, wailakum, kai can ku, sawabullahi, ladan Allah da zai bayar ranar gobe kiyama ga wanda ya tsaya ya bi dokokinsa, khairun liman amana wa amila salihan, ya fi alkhairi ga wanda ya imani ya aiki na ƙwarai. Ku yi aiki na ƙwarai za ku samu abin da ya ninninka wanda ba komai ba ne a duniya, mata'un qalil, dan jin daɗi ne kaɗan. Kama in anzalnahu minas sama واختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس. Saboda haka wannan abu ne wanda duk yadda aka yi toroko da an jima kawai sai kaga babu, ya ɓace bat, kamar ba a yi shi ba, ka an lam taghna bil ams, kamar da ɗai jiya babu su, ya tafi da abin da ya tara. To kuma haka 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 suka gani wannan wa'azin da aka yi musu, abin da suka gani kenan. Ƙaro da iya gama tambelansa, fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. فأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر لولا أمن الله علينا لكسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون. Idan su ya buɗe, su suke so su zama ƙaruna a jiya, yau kuma ga ƙaruna da gidansa da abin da ya mallaka, ƙasa ta haɗiye su, ba wanda ya iya taimakonsa, bai iya taimakawa kansa ba, sannan waɗannan 'yan kanzagin nasa masu zuga shi ba wanda ya zo ya kawo masa ɗauki. Sai ga su waɗancan 'yan jagaliya sun dawo suna nadama. Qala fa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi yaqul wa ka'anna Allah yabsut, abun mamaki, haka Allah yake shimfiɗa arzikinsa ga wanda ya ga dama.
kuma ya ƙwace sanda ya ga dama. Laula an manna Allahu alaina, ba dan Allah ya yi mana baiwa ba, la khasafa bina, da mu nan ƙasa za ta haɗe. Allah ya sa an mana wa'azi kuma mun ji tsoro. Sun ji wa'azi, ce ba dan mai wa'azin nan ba. To shine yake cewa to irin wannan sakamako ba mai iya gane sakamakon nan yayi kwaɗayinsa sai waɗanda suke haƙuri, sai masu haƙuri. Wala yulqaha illa sabirun. Wanda ba ya da haƙuri to ɗan abu ƙanƙani sai kaga ya kautar da shi, sai kaga ya saki hanya, ya saki layi. Wa akhbara anna daf'a as-sayyi'ati billati hiya ahsan taj'alu al-musii'a ka'annahu waliyyun hamim. Allah ya ba da labarin cewa tunkuɗe mummunan abu ta hanyar da tafi kyau takan sa wanda ya munana ya dawo ya zama kamar ɗan uwa majibincin al'amari na ƙud da ƙud, ɗan uwa na ƙud da ƙud. Allah ce wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Kyakkyawa ba za ta taɓa yin daidai da mummuna ba. Idfa billati hiya ahsan, ka ture mummuna da abin da yafi kyau. Fa idha allazi bainaka wa bainahu adawatun, sai kaga wanda tsakaninka da shi akwai gaba ba ga miciji, ka annahu waliyun hamim, ya zama kamar wani majibinci aboki na kud da kud. Wa anna hadhihi al-khasla, Allah sai ba da labarin cewa wannan ɗabi'a la yulqaha, ba kowa yake samun ta ba, illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Ba kowa yake samun ta ba sai waɗanda suka yi haƙuri, ko ba kowa yake samun ta ba sai masu babban rabo. Ba kowa yake iya haƙuri an masa ba daidai ba ya jure ya yi haƙuri sai ya rama. Ya yi haƙuri ma ya ce je ka kai da Allah, ko na yafe maka. Da haƙuri iri-iri ne, akwai da haƙuri ba wajen yafe ba, kawai dai ba yadda zai iya. Akwai wanda zai haƙuri kuma ya yafe, akwai wanda zai haƙuri ya yafe kuma ya kyautata, ya bi yafiyar da kyautatawa kuma. Dole matakai-matakai ne. To ad-daf'u billati hiya ahsan shine na koli, ba bil husna ba, billati hiya ahsan. Mutum ya bata maka, kai kuma ka tashi kai masa wani sakamako da yafi, wato mafi girman sakamako. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a rayuwarsa. Shine waɗanda suka ɓata masa su kuma su yake kyautata musu. Ka duba lokacin da ya Fathu Makka, ya shiga Makka, in ga karanci sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam tun lokacin da ya fito, Allah ce fasda bima tu'mar, tun daga wannan lokacin Allah ce wa anzir ashirataka al-aqrabin, da kuma lokacin fasda bima tu'mar, tun daga lokacin da ya fara sanar da saƙon Allah ga ƴan uwansa na kurkusa, sannan ya fito ya fasa kowa ya ji. To tun daga lokacin ya riƙa shiga jarraba, ya riƙa ganin kiyayya da kyamata da musgunawa iri-iri. Ba abin da ba a nuna masa ba, aka nuna masa, aka nuna wa sahabbansa, mabiyansa, har ta kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira da shi da sahabbansa sun bar garin gaba ɗaya, sau koma wani gari a matsayinsu na baƙi, aka karɓe su a can. Kuma bayan an musu wannan korar, sana kuma aka ce za a bi su inda suke can ma a yaƙe su, a fatattake su, a sake faza masu. Haka suka sa aka sake bin su a can. Annabi ya shekara 10 yana fafatawa da waɗannan mutane. Amma lokacin da ya samu Fathu Makka, ya shiga Makka, tun kafin a shiga Annabi ya fara shela, A gaya wa, ya sa a yi shela, a gaya wa sojoji, abin nan, rundunarsa, sahabbansa, cewa kowa ya shiga masallaci mai alfarma ka a taɓa shi. Kowane ne ya shiga gidan Abu Sufyan ka a taɓa shi. Kowane ne ya shiga gidansa ya kulle ka a taɓa shi. To wa za a taɓa? Ba da za a taɓa kenan. Tunda ko ba ka da gida dai akwai harami. Haramin nan ba kulle shi ake ba. Ko yanzu ai ba kulle harami, bare wancan lokacin da ba kulle su ake ba, a buɗe suke. Dabbobi ma shiga suke su yi bacci a ciki. Saboda kaga al'afu inda al-maqdira. Da ya tara su yake cewa me kuke zaton zan yi muku? Suka ce alkhairi. Saboda kai na ɗan karamci ne kuma ka fito daga gida na karamci. Yace la tathriba alaikum fadhhabu fa antum mutlaqa. Ku tafi babu zargi ko zargi, kada a sake ma wani zargi, duk kuna da yancin ku. To wannan shine al'afu inda al-maqdira. Kai afuwa yayin da kake da ikon karama, bayan kai afuwa kuma ka kyautata. Wal kadhimin al-ghayza wal 'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Ka gintsa hushi, ka yi afuwa kuma ka kyautata. Allah yana son masu kyautatawa. To amma wannan ba kowa ke samun wanda ba sai mai haƙuri, sai kuma mai babban rabo. Wa akhbara subhanahu khabaran mu'akkadan. An nuna lokaci yayi, za mu tashi akan wannan aya waɗanda duka in aka kula Ibn al-Qayyim har yanzu bai shiga littafin ba, duk wannan gabatarwa yake yi. Da saura ba fara littafin ba tukunna. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.